Wani abu ya faru da ya ɗaga mana hankali. Ango ne da amarya suka yi aure, auren soyayya kamar su haɗe juna. Shi ya ustazi, ita ustaziya, gida na addini da tarbiyya. Amma tun daga ranar da aka kai ta ɗaki ake masifa har kusan wata 6. Faɗan safe daban, na rana daban, na dare daban. Bai iya kwanciya aure da ita ba wata 6. Ana ta addu'a sai ranar Allah ya tona asiri. Kusan me ya faru? Bayan ana ta wannan fitina, wata rana kawai sai matar nan ta kwanta bacci. Ku saurari wannan kissar da kyau, masu hutun nan ku yi haƙuri ku daina. Sai amaryar, sai ɗan kunnanta sai ya makale a fulo, sai ya zama kuma fulan irin na Saudiyan nan da zaka gan shi ya yi kama da saƙa ko kuma ya kama da rigar sanyi haka. Tashin da za ta yi kawai sai fulan sai ya zara zaren fulan, wato ɗan kunnanta ya zara zaren mai fulo. Ita ba ta sani ba. Tana tafiya har ta fito falo, ta fita tsakar gida, ta tafi public toilet and kitchen. Sai ta ji nauyi a kunnanta. Wai wannan da za ta yi sai ta ga zare, sai ta biyo zaren har ɗaki, har falo, har uwarɗaka, har fulo. Tana zuwa tana ɗaga fulo kawai sai layu suka faɗo. Ni an kawo min layar. Lokaci ya cika ne? Yanke ka ɗaura. Kun san me ya faru? Laya aka yi aka sa a fulo. Abinda aka rubuta a layar yana na cikin wayata, na ɗauki hoton shi. Wa alqaina bainahumul adawatu wal baghdha'u abadan ila yawmil qiyamah. Aka yi asiri aka rubuta mun jefa kiyayya da gaba a tsakanin su har a tashi alkiyama. Aka ɗauko layun nan, muka ce a je a yi bincike a falon. Ina daidai da globe, ba ana sa globe ku gan shi da ɗan wata abu ba, duk layu ne a baya. Furen-furen da ake sawa duka layu ne a ciki. Sai da aka bi gidan aka kwance aka warware aka karya asirin, rambaɗa ɗauya za ta har ta samu ciki. Shi yasa na ce wannan gabar ku riƙe ta da kyau. Wallahi a yau bala'in al'umma ya kai har a 'yan uwa ba kowa za ka amince muwa ba. Har 'yan uwa, balantana bare wata ƙawa ce. Sa'an yanzu don Allah, wane ne ke kai kayan amarya na jiki ko na nesa? Don haka tsaraba ta huɗu shine wallahi a yi kaffa kaffa, saboda akwai makiya da yawa. Wannan shine na bakwai.